Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku mai suna Mutumin Duniya Butulu. A yau za mu tafi kashi na shida. Ina mai daɗa tunasar da ku da cewa ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashe gari da safe na gama gyara wa Umma ɗakinta, na kwaso tukwanenta, na wanke su duka, na kife. Na zauna na tsefe gashina saboda yau ina son in wanke shi da shamfu. Sannan na shiga wanka na fito, ban yi wani make up ba. Kawai shuwa na goga a kwana na jikina, sai na yi amfani da body spray, sannan na yi fakin gashina, gashi da yawa cunkus ga kuma tsayi. Na ɗauko wani material ɗina farisol mai adon jajayen furanni, na feshe jikina da turare. Gashi ɗinkin ya matse ni a tsakiya, ya yi bala'in yi min kyau. Na fito bayan na yafa ɗan gyale, na ce da Umma zan je gurin Sabira a gidan da ake yi mata kitso. Ta ce, "To ko mai kitson za ta yi miki kitson?" Na ce, "A'a, idan zan tafi Sabira ta yi min." Ta ce, "To sai kin dawo." Na fito na nufi gidan Anti Lami mai kitso. Malamar su Sabira ce a GSS. Muna matuƙar ɗasawa da ita saboda sona da take yi. Ina gidan muna hirar karatu da ita akan mathematics da chemistry. Babbar ‘yarta tana girkin abinci, kuma a lokacin dambu take yi, gashi ya ji gyaɗa da attarugu da albasa kori. Sai ƙanshi kawai ake ji. Ni kuwa a rayuwata anti dambu yana cikin abin da nake so, amma na shinkafa ba na masara ba. Ta ce, "Ai abin marmari ne, nakan yi shi idan na yi marmarin shi," Sabira ta ce. Ni kuma babu abin da nake so a irin abincin gargajiya irin ɗan wake kuma na fulawa. Muna tsaka da hira ne sai ga wata yarinya ta shigo, ta gaida Anti Lami, sannan ta ce wa Amina, "Ki zo, kin yi bako." Na ce, "Bako kuma?" Ta ce, "Eh." Na ce, "To mu je, ina zuwa." Na ce, "Anti nan zan dawo komai yamma dan na yi sha'awar cin dambun nan." Ta ce, "In baki dawo ba ma zan sa a kawo miki tunda kina son shi." Na ce mata na gode. Muna tafiya ina tunanin waye bakon, saboda yayin Mus'ab baya nan, balle in sa ran zuwan shi, balle kuma yayi Bilal. Ina cikin wannan tunanin na hango shi tsaye jikin motar da ya zo a ciki. Da gudu na ƙarasa gurin shi ina cewa, "Anya yaya Bilal kai ne kuwa? Wannan ai shine surprise visit, ziyarar bazata." Ya ce, "Mina, kin girma." Abin da ya fara cewa da ni kenan. Na yi murmushi na kalle shi da fara'a na ce, "Yaya, yaushe ka dawo?" Ya ɗan lumshe ido ya ce, "Yau kwana 3 kenan." Na ce, "Barka da zuwa. Kabo kabo zan ce, dan na san yanzu dai ka ƙware da yin Yarbanci." Dariya ya yi, nima ina taya shi. Ya ce, "Mina, akwai ki daban dariya." Na ce, "Bari na je na ce wa Umma ka zo." Na yi sauri na shiga cikin gida na gaya wa Umma ga yaya Bilal. Ta ce, "Haba, ya shigo mana, kin bar shi a waje." Na ce to. Na yi sauri na janyo darduma na shimfiɗa a falon. Na tafi gurin yaya Bilal, muka shigo tare da shi. Ya tsuguna har ƙasa ya gaida Umma. Ta yi murmushi ta ce, "Karatun nan dai baya baka wuya Bilal, da na ga kamar ƙiba ka ƙara." Ya yi murmushi ya ce, "Yana bani wuya Umma, amma ba kamar yadda wasu suke faɗar wahalar karatu ba." Ta ce, "Ai kai mai ƙwaƙwalwa ne shi yasa." Ya sake murmushi ya ce, "Har da taimakon addu'o'in da kuke yi mana Umma." Ta ce, "Haka ne." Ni kan barin su na su yi hira. Na yi sauri na je na buɗe sif, na ɗauko Foster Clark na watermelon da avocado, na ɗauko jug ɗin Umma na tangaran, na tura Rukayya ta siyo min ƙanƙara, na haɗa wa yaya Bilal juice na kawo mishi. Da ma kek ɗin da muka yi ni da Sabira. Yana gutsira da bakin shi tun kafin ya haɗiye ya ce, "Wannan kek ɗin da ji ke kika yi shi." Na yi murmushi na ce, "Kai dai duk sanda na yi wani abu in dai ni nai sai ka gane, ina fata dai ba santi kake yi ba." Ya kuma yin wani murmushin ya ce, "Iya girki ne da ke Amina. A lokuta da dama idan na zauna ina cin wani abin da kika girka sai in ji ina mamakin ke kika yi shi. A makaranta aka koya muku?" Na ce, "Mama ma ta koya mana, duk da practical ɗin da muke yi a makaranta." Ya yi murmushi ya ce, "Well, ya yi kyau." Ranar dai Umma ɗakin ta bar mana ta koma ɗakin Ummar su Sabira, kuma tun daga wannan lokacin duk sati sai yaya Bilal ya kawo min ziyara mun sha hira. A wannan lokacin mun kai matuƙar shakuwa da shi, mun ƙara sabo irin sabon da ba zan iya misalta shi ba. Yaya Bilal da iya hira, gashi very funny guy. A ɗan lokaci har zumuɗin zuwan shi na rinƙa yi. Gashi yaya Bilal wani irin mutum ne mai sauƙin kai. Kullum muna hira da shi, idan na kalle shi sai in ji a raina cewa matar shi sayi sa'a saboda ya mallaki komai da ake so a gurin ɗa namiji. Gashi dogo fari. Nakan yi sha'awar ganin shi idan ya saka shadda ɗinkin tazarce, idan kuma ya saka ƙananan kaya sai in ji da me zan kwatanta shi. Yaya Bilal fari ne saboda farin mama ya ɗauko, gashi kuma ya ɗauko hanci irin nata, tsayi kuma na Abba, don haka sai ya zama kyakkyawa ƙwarai. Ba ta yadda za a yi a zauna tare da yaya Bilal a yi minti 5 ba a yi dariya ba saboda barkwancin shi.
Shi. Wannan yana cikin abin da ya sa nake ƙara ƙaunar shi. Rannan yaya ya zo min hira kamar yadda ya saba, a ranar kuma dankali mai yawa ya kawo mana na Turawa. Na sa Idrisu ya ɗauka ya shiga da shi cikin gida. Bayan tafiyar Idrisu sai ya kalle ni ya yi murmushi ya ce, "Ni fa kunyan Umma nake ji, sai in ga kamar takura mata nake yi. Kullum in na zo gurin nan sai dai ta tashi ta bar mana falon ta tafi sashen Gwaggo." Na ce, "Haba dai, sai ka ce wani siriki, ai kai ɗanta ne, har gobe kuma kai ɗanta ne, takurar me za ta yi?" Ya ce, "Ke dai gaya mata za ki raka ni bakin kogi, yau sha'awar kallon ruwa nake." Na ce, "To abincin fa?" Ya ce, "Ki ɗauko mu tafi da shi." Na ce, "To." Na shiga cikin gida na je na yi wa Umma bayani, na kuma ɗauko abincin a food warmer da jugs da kula. Na kirawo Rabi ta taya ni ɗaukan wasu. Muka ƙarasa wajen shi, ya karɓa ya sa a cikin boot ɗin mota, ni ma ina taya shi sakawa. Sai na ga ya tsaya ya kalle ni cikin nutsuwa ya ce, "Mina, wannan turaren da kika yi amfani da shi ba dai wani saurayin ne ya kawo miki shi ba?" Na sunkuyar da kaina ƙasa na ce, "A'a, wannan Umma ce ta bani shi a cikin turarukanta." Ya ce, "Yauwa, dan ni ban cika son mu'amalar ki da samari yanzu ba, dan kin riga kin yi min alkawari karatu zaki yi, ko ba haka ba?" Na ce, "Eh, haka ne." A bakin ruwa ya ɗauko mana darduma babba muka shimfiɗa, na ɗauko kayan abinci na jera, gashi kurin ba mutane sosai, sai ɗaiɗai. Wasu da suka san mu kuma sai kallon mu suke yi, wataƙila sha'awa muke ba su. Shi kuwa yayi Bilal ko a jikin shi sai ce min yake yi zaman nan namu a gurin nan yana tuna mishi farkon zuwan shi beach ɗin Lagos da kuma abubuwa da yawa a rayuwa. A haka muka sha hira har duhu ya keto. Muka yi sallan magariba, sannan ya sauke ni a gida ya tafi. Ana cikin haka sai gashi sakamako na ya fito. Na yi nasara na ci gaba da karatuna. Don haka kai tsaye muka wuce SS1 tare da su Salima. Na soma shirin komawa Kano. Gashi kuma ina zumuɗi da murnar su mama sun dawo. Yaya Bilal ne ya zo ya ɗauke ni muka yi hira a hanya. Muna sauraron waƙar I Remember the Time wacce Michael Jackson ya yi tare da Eddie Murphy. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan baƙin baturen American wanda ya yi fim ɗin Coming to America. Sai ya ce min, "Kin taɓa ganin fim ɗin kuwa?" Na ce mishi a'a. Ya ce, "Oh wow, lalle yarinya baki kallo ba, don kuwa fim ɗin ba ƙaramin tsaruwa ya yi ba kuwa. Ina jin ma Eddie Murphy bai taɓa yin fim ɗin da ya kai shi kyau ba. Kuma fim ɗin shi ya fito da Eddie Murphy ya yi suna a duniya baki ɗaya." Yana cikin gaya min haka muka iso gida. Ai ban tsaya ba shi amsa ba, da gudu na je na kwanta a cinyar mama na ce, "Mama, na yi missing ɗinki." Ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki baby na, ba ni ba har ɗakin nan ma ya yi kewarki. Ga akwatuna a gefen ki, jawo ki ga abin da ke ciki." Na sa hannu da buɗe, material ne da ƙananan kaya ready made tsala tsala. Na runguma mama na ce na gode. Hira muka yi sosai da mama da daddare. Sai ga Salima an kawo ta, muka runguma juna ni da Salima a ɗakin mu a ran nan kwana muka yi hira, gashi tsaraba mai yawa mama ta zo mana da shi. A lokacin Abba ya sai mana sabon uniform, sabuwar jaka da takalmi, vest da underwears farare sal. Cikin raina na yi sha'awar dama haka za mu zauna ni da Salima mu biyu a cikin ɗakin mu saboda sauƙin kanta da kuma ganewarta. A duk yadda mutum ya zo mata a haka take bi da shi, kuma ita kanta ba ƙaramin haƙuri take yi da Kubra ba. Ana cikin haka sai ga Kubra ta dawo. Kallo ɗaya na yi mata, naga ta yi wani irin fari kau ban mamaki, ta kuma yi ƙiba, gashi kuma dama ta fi ni ƙiba ni da Salima, kuma ta fi mu hasken fata, amma zubin kyau da ƙira na ƴa mace. Tun kafin wannan lokacin na sha jin mama da ƙawayenta da yawa na faɗin irin kyan fasalina da irin kyawun da Allah ya yi mini. Koyaushe har na zo ni ma na yarda ni ɗin mai kyau ce. Ina cikin matan da suka mallaki abin da za su jawo hankalin namiji tun ba yanzu ba. Salima ta ce, "Anya Kubra mamai ta koma shafawa ba kuwa? Na ga kamar ta ƙara fari." Na ce, "Hasken nata ya yi yawa ko?" Ita ta ga za ta iya, in maman take shafawa jikinta ne kuma rayuwarta ce. Salima ta ce, "Allah ya kyauta." Na ce, "Amin." Na ci gaba da duba littattafaina da yaya ya siyo min na Lantern Books saboda son karance-karance da nake yi. Sai ga Kubra ta shigo. "Ki je in ji yaya Bilal." Ina jin ta faɗi haka na san da ni take, saboda ko kiran sunana Kubra ba ta yi. Na tashi na fito na same shi shi kaɗai yana duba wasu takardun shi na makaranta. Ya ɗago kai ya kalle ni. "Kin manta a yau zan tafi?" Na zauna na ce, "Ban mance ba yaya." Ya yi ɗan murmushi. "To shine ba za ki zo mu yi sallama ba?" Na ce, "Ka yi haƙuri yaya, abubuwan ne suka yi min yawa." Ya ce, "Na sani Mina, amma ko me kike yi yayanki na da matuƙar.
Muhimmanci a gurinki, ko ba haka ba? Na ce, "Haka ne." Ya ce, "Wancan zuwan da na yi da zan koma, ke kika yi min meat pie, kika yi min rose cake. Yanzu kuma na san saboda shirin makaranta. Kin ji na tambaye ki? Kin ji na ce ina son wani abu?" Na ce, "A'a." Ya ce, "To ki zo ki shirya, ki zo ki yi min rakiya filin jirgi." Na ce, "To." Na tashi na je na shirya, na yi wanka, na yi kwalliya, na fito. Salima tana yi min tsiya, wai wa'annan kayan da na sa ba kama da rakiya kaɗai ba, ta fi kama da saurayi da budurwa da za su fita outing. Na yi dariya na ce, "Wallahi kar ki bari 'yan matan shi su ji su zane ni." Ta yi dariya mai ƙarfi. Na fito waje na samu yaya a falo ya gama shirin shi. Cikin comfortable jeans da long sleeve ruwan madara da takalmin fata slippers, ya yi matuƙar kyau, sai ƙamshi yake tashi a jikinsa. Yanayi niyyar in zolaye shi, na ce, "Amma gaskiya yaya, kana ruɗe 'yan mata a university. Irin wannan haɗuwa haka da kai." Ya ɗago kai ya kalle ni, har gabana ya faɗi. Ɗauka laifi na yi mishi. Na sa hannu na rufe bakina don ya gane suɓutar baki na yi. Sai na ji ya ce, "Anya kuwa? Ni fa bana kula kowace yarinya wai har na yi abuta da ita. Sai dai girls inda muke haɗuwa a gurin karatu da su. Ni ma kaina wasu lokutan nakan tambayi kaina dalilin haka. To sai nan gaba zan sani, don wallahi Amina bana iya hirar so da mace. Ban taɓa kiran wata girl na ce ina son ta ba. Fa irin affection ɗin nan ban taɓa ji akan wata mace ba. I don't know why. Bari dai da in kira yarinya da sunan abokiyar karatu kawai. A wasu lokutan in riƙa tambayar kaina, ni da nake tsaka da karatu, in na buge da soyayya, anya zan samu takardar da na zo nema kuwa? Kar ki yi tunanin ba a damuna. 'Yan mata da yawa na aiko min saƙonnin so, kulawa ne dai ba na yi, dan ina ganin ba wannan ne ya kawo ni jami'a ba. Wasu ma ina jin su suna kira na mai ji da kai, amma ban kula su ba." Na ce, "Muka fice, Iliya ya tuƙa mu zuwa airport. A wannan lokacin ne matashin mai kuɗi ya fito yake son Kubra. Wai shi Barista Haruna Tambuwal ya fito da ƙarfin shi yana kashe mata kuɗi tamkar bai san ciwon kuɗin ba. Cikin raina ne kuwa har tausaya mishi nake yi. Idan na ji Kubra na gaya wa Salima irin ƙin shi da take yi, tana cewa, "Ai kawai Salima, ni kuɗin shi zan ci in yi kat. Ai shi ya kawo kan shi, ba ni ce na je na ce ina son shi ba." Salima ta ce, "Amma dai tunda kin ce ba kya son sa, ki daina karɓan mashi dukiya haka, babu kyau fa." Ina jin su Kubra take cewa, "Tabɗijan. Ai ni ƙuda ce, komai na gani sai na taɓa." Salima ta ce, "Ki bi dai a hankali Kubra." Ta ce, "Ai shi ya kawo kan shi, babu wani tausayin shi da zan ji. Bill kawai zan ta bashi manya-manya, in ya gaji ya kama gabansa wani ya zo." Salima dai kasa magana ta yi, ta yi shiru ta ƙyale ta. To masu sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Mutumin Duniya Butulu. Da fatan littafin yana ƙayatar da duba da cewa salon rubutun na sabuwar marubuciya ce. Da fatan littafin yana ƙayatar da ku. Ina mai daɗa tunatar da ku da cewa ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Sai an jima.